سيدنا محمد في الآخرين، وصلى على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya raya mu gashi kamu mun shigo wannan wata mai girma. Ko da ke ce kafin magana watan Rabi'i mun dawo za mu ci gaba da karatu da muka saba yi a wannan gida mai albarka tare da yan uwa masu girma masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum da wannan roƙa mana Allah a karatutukan mu, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ina taya mu murna da shigowa ga wannan babban wata, wata mai girma, watan alkhairai, watan sada zumunci, watan da yake a irin wannan watan aka haifi shugabanmu, shugaban duk halitta Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wannan wata in ya shigo duk inda wanda masoya manzo Allah suke, to zuciyarsu tana nan a cike da farin ciki, saboda irin wannan wata aka samar da shugaban halitta baki ɗaya, wanda yake ba shakka wannan wata yana tare da wasu keɓance-keɓance wanda ba wani wata da yake da wannan, saboda duk wani keɓance-keɓance ko duk wani albarka da aka samu ko kuma duk wani alkhairin Allah da ya saukar ga bayinsa, to wasiɗar wannan alkhairin zuwa halitta gaba ɗaya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka kuwa watan da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shakka ya zama yana da wani keɓantuwa a sauran watanni. Alhamdulillah, yau Rabi'i kwanansa 4, muna 4 ga watan Rabi'i Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan Septemba shekarar miladiya ta 2024. Alhamdulillah, daman mun saba duk sanda wannan wata izo na Rabi'i Awwal in ya zagayo, to ba karatu da aka saba yi na fiqihu da na hadisi manzo Allah ba shi ake ba. Akwai littafi da aka yi a baya wanda yake mun yi karatun littafai guda biyu wanda suka yake na falalan maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan littafin guda biyu, na farko da na ɗaya da na biyu, wanda Maulana Sheikh Tijjani Usman ya saba yana karanta shi a duk watan Rabi'ul Awwal in ya shigo, wanda yake daman al'ada yadda yake aka ciro a maulidi, makarantar maulidi da ta faru, to daman ya zama an saba idan watan Rabi'ul Awwal ya shigo, tun Maulana Shehu Ibrahim Allah ya ƙara da gare shi, wanda yake duk maulidin da ake yi yanzu wanda duniya ta ɗauka yanzu ake yi, to ba irin salon da maulidin da ake yi da can shekarun baya ba. Maulidi an daɗe ana yin maulidi, ya fi shekara 1000 ana maulidi, kamar yadda mun karanta a wannan littafan da muka yi. Amma ana maulidi tun shekara 1000, duk an faɗi su waye suka fara maulidi, a sarakuna ga wanda ya fara, a malamai ga wanda ya fara. To amma irin salon da ake wancan maulidi daban da irin salon da duniyar yanzu take maulidi daban. Maulana Shehu Ibrahim Allah ya ƙara da a gare shi, ba Allah da baiwarsa da ikonsa, shi Allah ya bawa ikon da ta dalilinsa ne aka samu canjawar yanayin yin maulidi ya canja. Da yadda ake yi, malamai yadda suke yi maulidi ba irin yanzu yadda ake yi ba. Mun yi duk a wannan littafin, ba sai na koma ɗauko ɗaya bayan ɗaya yadda ake yin maulidi ba. To amma Maulana Shehu Ibrahim shine ya zo canza tsarin maulidi, ya zamana idan watan maulidi ya shigo, watan Rabi 11 ga wata ta yi, wanda yake a irin wannan daren aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Shehu Ibrahim shi kawo tsarin tun daga farkon dare a zo a ɗauko littattafai da siran manzo Allah da tarihinsa da rayuwarsa tun daga farkon, wato tarihin ma kakanninsa ma, ba ma mahaifansa ba, kakansa ma tun Abdulmuttalib, tun ma yaushe aka samar da aka samu ma har aka samu Abdullahi, ya aka yi aka samu Sayyidina Abdullahi, ya aka yi Sayyidina Abdullahi ya zo, ya aka yi ma aka san cewar yana ɗauke da wani saƙo, yana ɗauke da wani abu, yana ɗauke da wata ajiyar Allah a tare da shi. To a ɗauko wannan a dinga yi tun daga farkon dare har a zo a yi ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin ayoyin da suka afku da irin mu'jizozin da suka afku, domin an ga abin da duniya bata taɓa ganin irin sa ba lokacin da ake ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba matar a duk halitta Allah, ba macen da ta taɓa ganin abin da mahaifiyar manzo Allah ta gani sallallahu alaihi wasallam sai da tuna Amina, saboda ta yi ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shine shugaban halitta baki ɗaya. Wannan babu kokonto a kai, kuma mun Allah da bare gashi za mu shiga sabon littafi, duk za a ji wa'annan abubuwan da ake faɗa Da hujjoji da komai wanda yake daman addini na Allah ne, na manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hujjar da za a ji addini in ma Qur'ani, in ma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ji cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. To a ɗauko irin wayannan abubuwan har a zo an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗauko tarihin kissarsa, ga inda ya taso, ga irin yaƙe-yaƙe da yi, ga irin abubuwan da yi, a ɗauko tun daga farkon dare har gari ya waye ana wannan. To Maulana Shehu Ibrahim shi ka irin wannan tsarin, wanda ka irin wannan tsarin, malamai kuma suka ciccira wanda suke tare da shi suka ga Maulana Sheikh Tijjani bin Usman shi ya kawo maulidi nan kusan nan area, shi kawo maulidi da shi kuma sai ya ƙara da wani abu na cewar duk sanda watan maulidi ya shigo, 1 ga wata, 2 ga wata, to daman Shehu Ibrahim ya saba yana wani tsarin in watan maulidi ya shigo tun daga Rabi'i ya kama, tun daga Safar in ya kwana 30, da Safar ya kwana 30 an san cewar ba a ga wata baran 29, an cika Safar ya kwana 30, to da an yi sallar isha, to damun wannan da rana ta faɗi, in dai wata ya kwana 30 rana na faɗuwa, to wancan watan na gaba fa ya shigo. Shi yasa za mu gani ma ko a Ramadan da an ce Sha'aban yayi 30, to da Allah insha Allah ku da an yi magarba an yi isha za a fara tarawih, ba sai 1 ga Ramadan ba, saboda wancan watan ya shigo. To in Safar ya kwana 30, to da daddare an fada an yi sallar isha, daman ana karanta kasidar tani'a na murna da shigowar watan maulidin manzo Allah. Kasida ce wadda wani babban shehi Baddu bin Sirin shine yayi wannan kasidar ta tani'a, wanda yake amma wanda ya bayyana ta ya shahara ta a duniya ma Maulana Shehu Ibrahim. Wasu da yawa sun zaci ma shehu ne yayi wannan kasidar, a ba shi yayi ta ba. Kasidar Baddu bin Sirin ne yayi ta ta farko, illa iyaka a littafin tani'a din shauran kasidun cikin littafin gaba ɗaya Shehu Ibrahim ne yayi su. Su ahalin bisharin maulidi, su Muhammadu Mustafa, su inna khatamal anbiya'i, duk wannan shehu ne yayi su. To amma wannan tani'ar saboda ta keɓanci ya magana watan haihuwar manzo Allah, ya yi maraba da Rabi'i, to zai zama Maulana Shehu Ibrahim duk dare bayan sallar isha za a ɗauko ta a karanta ta, yana karanta ana rera har a yi ta a ƙare ta. In kuma wata bai cika ba ya zama na 29 ga Safar, to 1 ga Rabi'i za a fara wannan taniyar. To ana yi ana yi haka kullum da dare ana yi har a zoran 11, to wannan daren shine daren haihuwar manzo Allah, shine za a yi shiri kuma a fito kuma tun bayan sallar isha, tun kamar ana sallar isha ƙarfe 8, a ce tun kamar ƙarfe 9 za a zo a zauna a yi ta karanta tarihin manzo Allah da kissar haihuwarsa da kissar tasowarsa, shayar da shi da aka yi, da irin tasowar da yi, da irin sahabbansa, da ya aka yi ya shimfiɗa musulunci, da ya aka yi ya zo, ana yi har gari ya waye, har a yi sallar asuba a ɗora a ci gaba har sai gari ya faifaye sannan a tashi. In kuma sati ya kiwo a yi suna. To shi wannan littafin na taniya kullum ana yi da daddare, kullum ana yi, ana yi har ran 11 ga wata. To Maulana Shehu Tijjani shi kuma a nan sai ya zamana saboda yanayi, kowane irin waje da irin yanayinsu, saboda yanayi kuma na zamani, su mutanen da, malaman da, Allah ya haska musu, suna da hange, suna da hangen cewar me yake zuwa kuma me zai zo gaba. Saboda yanzu Allah da iko, alhamdulillah, Allah ya ba su haske, sun gano cewar a wancan lokacin nasu imani yana da yawa, ya imani ya fi yawa a kan yanzu. Wanda yake wannan kuma daman haka ne, abu ne tabbatacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, kullum duniya tana da gaba za ta kare, to imani fa raguwa yake, kullum tana da za ta kare, imani raguwa yake. Su a mutanen da duk abin da malami na Allah ya dora su akai sun hau kai kawai, ba sa neman meye dalilin sa, meye dalilin sa, a'a, sun san cewar duk abin da ya dora su abu ne ingantacce, ya zo daga Allah ne ko daga annabi, kuma za a ɗori akai a tafi akai. To sun hangi cewar lokaci fa zai zo gaba ya to, cewar ga lokaci nan ya to, ga irin kuma firƙoƙi da ake suke faruwa suke ɓuɓɓulla, wanda yake da manzo Allah ya faɗa. To komai fa ana so a zo duk abin da kuke yi kayin sa ku san dalilin abin da kuke kai. A san dalilin da ake kai. To shikenan sai ya samar da cewa to fa maulidin da ake yi ta yiwu ma 'yan baya su zo a zo ana cewa ma wasu ma su zo suna inkarin maulidin, a ina ma aka samu ai maulidi, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba inganta an ce yayi maulidi ba, sahabbai ba su yi maulidi ba, to a ina ma aka samu ai wannan? To sai ya zo dirran 7 ga wata sai ya ɗauko littafi, akwai maganganun malamai da suke daban-daban daban a littafi, aka haɗa su a waje ɗaya na cewar meye asalin yin aikata maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ya fara yi a duniya, me manyan malamai suka faɗa tun sanda aka fara maulidin. Kamar yadda na faɗa, an fara maulidi tun shekara sama da 1000, domin ba a yi maulidi zamanin manzo Allah ba irin wannan tsarin da ake din, ko ba a yi kuma zamanin, sai dai zaka iya fitar da shi, zaka iya istibadi kamar yadda duk mun sha wannan bayanin. Ba a yi shi zamanin sahabbai ba, ba a yi shi zamanin tabi'ai ba, ba a yi shi zamanin tabi'u tabi'ina ba. To sai daga bannan bayan wannan zamanin to sannan aka fara yi. To ya su ɗauko, ya ɗauko maganganun malamai manya tun daga shekara 900 dubu me suka ce akan wannan abu da ya bullo, domin duk abin da ya bullo Na addini wanda yake da baya ba a san shi ba. To insha Allah ko malamai dole za su zo na su yi bayanin wannan mafitar abin a shari'a musulunci, ya abin yake, ya yake, me matsayinsa, abu ne da za a yi shi ko abu ne da ba za a yi ba, abu ne wanda yake da hujja ko abu ne da ba shi da hujja. To ran 7 ga wata sai ya ɗauko wannan littafin na maulidi, ya ɗauko maganganun manyan malamai wanda suka yi magana akan maulidi tun daga can na farko har zuwa da suka to, duk abin da suka faɗa akan maulidin manzala, ga wanda ya fara yin maulidi, ga abin da ake, ga irin hujjojin maulidi, ga abin da manyan malamai suka faɗa akan maulidi, wanda yake su ne marja'in addinin musulunci, wanda yake an san cewar duk wani abu na addini to yana da ahalinsa. Ahalin hadisi, masu ɓangaren hadisin manzala me suka faɗa akan maulidi, masu ɓangaren qur'ani me suka faɗa akan maulidi, masu ɓangaren tafsirin ulumul qur'an me suka faɗa akan maulidi. To duk a ɗauko ran 7 ga wata a karanta mutane su ji cewar ga abubuwan na maulidi abu ne wanda yake kan hanya, abu ne wanda yake da dalilai da komai da komai. A ran 9 ga wata kuma sai a ɗauko shi kuma wani littafi na biyu, shi kuma wanda shi kuma an harhaɗa maganganun malamai shi ma a ciki na cewar to wayannan mutanen da suke yin maulidi ya irin surar maulidin nasu take. To sai a ɗauko shi kuma ga irin surar maulidin nasu yake, har aka ɗauko wani sarki Muzaffar Din ko wanda yake a sarakuna ana faɗa cewa shine ya fara yin maulidi, ba wanda ya yi maulidi ya fara maulidi irinsa, kuma ba wanda ya yi irin nasa. Shi sa ake takaitawa akan irin abin da ya yi a maulidi, saboda irin abin da yake ciyarwa wato abin ya wuce misali, wanda yake mun yi duk a wannan littafin. An faɗa wanda yake muna faɗa wannan littafin da muka yi, wani malami yana faɗa yana cewa da ya je shi da wajen wannan maulidin, daman shi yana zuwa tun daga 15 ga Safar, to za a fara shirin maulidin, a fara kafa hemomi, saboda shi sarakunan duniya yake gayyata su zo wajen maulidin nasa, ya gaggayyato su, ya gaggayyato malamai, ya gayyato sufaye dama wanda su ne malaman duniya, su ne malamai, su ne da suka san abubuwa, ya gaggayyato da kuma malaman Qur'ani, qurra'u, ya gayyato su, ya gayyato kuma malamai masu sama'a. Sama'a shine masu amdahu, masu yabanni, kamar yanzu yadda za a ce masu bege, masu yabanni da za su dinga fitowa daga wannan fanni zuwa fanni, duk kowa zai gayyato shi ya zo. Irin abubuwan da yake yi, irin abubuwan da yake da dukiyar da yake kashewa ta wuce misali. Duk mun yi a wannan littafin, duk a wannan karatun ba duk mun yi su. To shi wannan littafin na biyu ya ƙunshi ya ake maulidin, ya suran maulidin, shi kuma sai a faɗi wannan. To kaga an faɗa mutane hujjar yin abu, kuma an faɗa mutane ga irin yadda surar na baya suke, ga kuma yadda abubuwa suke, kuma ga abin da duk manyan malamai suka faɗa, abu ne wanda yake kan turba, abu ne wanda yake kan. To wannan littafin muka ɗauko su a wannan makarantar nan tamu. Wannan bayanin wannan ne ya jawo wannan bayanin. Muna yin wannan littafin, alhamdulillah har muka samu muka soke su guda biyu. To idan muka yi ga cewar tun da daman watan maulidi abu ne da ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kullum ma daman ba abin da bai shafi annabi ba, amma wannan watan ya fi keɓanta da shi saboda a watan aka haife shi. To sai ya zamana muka yi shawara aka ɗauko, to za mu ɗauko littafin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi ma insha Allah, Allah muna roƙon ya ba mu ikon yadda gashi za mu fara, Allah ya ba mu ikon kuma mu kawo har da za mu khattama shi. Na dai a wannan watan kawai za a dinga yi kuma sati sati so ɗaya ne, bare ma wannan shekarar ya zo da kaka kamar rana ita yau Asabar ranar za a yi zaman maulidi, shine 11 ga wata, ba zai yi ma a iya wannan karatun ba. Haka ranar da za ta zagayo ta gaba, ita kuma ranar za a yi zaman suna, kaga shi ma ba zai yi a zauna ba. Saboda haka sai waccan Asabar ɗin ta ƙarshe ta yi za a iya samun karatu biyu ko guda uku, matuƙa a iya samun uku, kuma sai wata shekara insha Allah. To sai muka zaɓo wannan littafin na Sheikh Yusuf Nabhani, shine Anwarul Muhammadiyya, wanda yake za mu ji kuma me ya kunsa, dama zai faɗa a muƙaddimar littafin ya yake, za mu ji kuma waye shi kansa Nabhani ɗin, duk za mu ji muka shiga cikin littafin insha Allah. Malai ce bismillahir rahmanir rahim. Yace alhamdulillahi allazi istafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. Malai ya fara da littafin zai ce bismillahir rahmanir rahim. Wannan ya fara littafin sa da bismillah, kamar da duk wani malami zai fara littafi yana fara ne da bismillah ko da hamdala, wani kuma ya hada gaba ɗaya, kamar da shi ma nan Shehu Yusuf Nabhani ya hada da bismillah da hamdala. Saboda me? Saboda akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kulli amrin zibalin lan yubda fihi bi bismillah fa huwa abtaru, ko kuma kullu amrin zibalin lan yubta fihi bil hamdalati fa huwa aqda'u ko wa huwa ajzamu. Duk akwai ruwayin sun zo. Duk wani abu da za a fara wanda yake ma'abocin kula ne da shi, amma ba a fara da sunan Allah ba ko ba a fara da gode Allah ba, manzo Allah ya ce to wannan abin yankakke ne, ma'ana abin yankewa albarka ne, ba shi da albarka. Shi za ake so ko abinci mutum zai ci ya fara da bismillah, in ya gama kuma ya hamdala, kaga ya hada guda biyun. To shi a nan malam sai ya hada guda biyun gaba ɗaya, ya ce bismillah rahman, ya ce kuma alhamdulillah allazi safa Adama, ya ce godiya ta tabbata ga Allah wannan wanda ya zaɓi Adamu, wa Nuhan ya zaɓi Nuhu, wa ali Ibrahim ya zaɓi alayen Ibrahimu, wa ali Imrana ya zaɓi alayen Imrana, alal alamina, a bisa talikai baki ɗaya. Malam ya fara wannan ce ya zaɓi Adamu, ta ina Allah ya zaɓi Adamu mana, tunda annabi Adamu Allah shi ya zaɓa, ya zama shine farkon mutane.
Shi da farkon mutane wanda yake ta jikinsa kuma duk za a fitar da annabawa da duk ba halitta gaba ɗaya ta jikinsa ne, wanda kuma ta jikinsa ne ma shugaban halitta gaba ɗaya annabi Muhammad ya fita sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan zaɓi ne kuwa. Ina yin na ɗan takaita, zan ɗan takaita, ba zan ga yalwata bayani ba saboda a samu, na ga littafin yana da yawa, duk da dai ba gaggawa ake ba, lokaci ne Allah ya ara sai a yi insha Allah. Haka nan wa Nuhan, ya zaɓi annabi Nuhu kuma. Shi kuma wannan Nuhu, wanda zaɓi Allah ya annabi Nuhu, annabi Nuhu shine farkon manzanni. Annabta daban, manzanci daban. Annabi wanda Allah ya masa wahayi na cewar shi annabinsa ne, to kuma ya aiko shi cikin mutane ya ce to kuma saƙon da aka baka ka riska wa mutane, to shine manzo. Ba duk annabi ne manzo ba, amma duk manzo annabi, saboda ba zai yiwu ka zama manzo ba ka zama annabi ba, amma za ka iya zama annabi ne kai ba manzo ba ne. To annabi Nuhu shine farkon manzanni da Allah ya aiko, duk da dai cewar akwai saɓani, wasu na cewa annabi Adam ma ai manzo ne, Allah ya aiko shi wajen ƴaƴayensa, amma dai manzanci wanda ya game to annabi Nuhu shine farko. Wa ali Ibrahima, Allah kuma ya zaɓi alayen Ibrahima, wa ali Imrana, da alayen Imrana, alal alamin, a bisa talikai baki ɗaya. Alayen Ibrahima, kamar yadda aya ta zo dama, wannan aya alqur'ani ce cewar Allah inna la safa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamina. To da ya ce ali Ibrahima, ali Imrana, malamai masu tafsiri suke cewa ai abin da ake nufi ali Ibrahima shi Ibrahiman kansa. Wasu kuma suka ce a'a, ai annabi Ibrahim yana da alaye mana, ga ƴaƴayensa annabawan Allah, annabi Ishaq, annabi Isma'ila. Annabi Ishaq shine ya haifi annabi Yaqubu, annabi Yaqubu shine ubansa annabi Yusuf, su Yahuza ƴaƴayensa duk annabawa, duk ga annabawan a zuriyarsa, barantana ƙarin daɗawar ƙarshen ƙarshe ma annabi Isma'ila, wanda yake shi dan annabi Ibrahim ne kuma shine kakan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai su ake nufi. Wa ali Imrana, da alayen Imrana. Imrana ne ma malaman tafsiri suna faɗa Imrana wanne, dan Imrana guda biyu ne. Mahaifin annabi Musa sunansa Imrana, mahaifin Sayyidatina Maryamu mahaifiyar annabi Isa shi ma babanta sunansa Imrana. To wanne ake nufi? Aka ce kowanne a iya ɗauka alayen Imrana din na annabi Musa ne, to annabi Musa da mahaifin nasa Imrana da alayensu gaba ɗaya, ko kuma na mahaifin Maryam din ne, shi a Imranan Allah ya zaɓe shi, to balantana kuma gashi dama ya zaɓi yarsa Maryamu, kuma ya zaɓi ruhu daga Maryam din ta haifi annabi Isa, yawa mahaifiyar annabi Isa. To Allah ya zaɓi wa'annan alal alamin a bisa talikai. Waqtara minhumul araba. To Allah da ya zaɓi wayannan a talikai gaba ɗaya, alami ne, abin da ake cewa alam, abin da duk yawan ci Allah alam ne, duk abin da yawan ci Allah alam ne. Allah ya zaɓi wayancan a bisa alam baki ɗaya. Malamai suka ce alayen zamanin su ake nufi. Allah ya zaɓi annabi Adamu da alayensa wanda suke zamanin sa, Allah ya zaɓi annabi Nuhu da mutanensa, Allah ya zaɓi Ibrahimu da alayen Ibrahimu, ga duk wani nasa daga cikin su ya shugabanci wanda suke zamanin su baki ɗaya. Haka nan Imrana, haka nan annabi Musa, su annabi Isa, duk sun shugabanci alayensu na zamanin su. Wanda ya wato shugabanci duk halitta gaba ɗaya za mu ji shi a gaba. To sai Allah ya ce a cikin wannan, shi malam kai sai ya faɗa ya ce to a cikin wayannan alayen da Allah ya zaɓa a bisa alami na, to fakhtara minhum al-araba. Bayan ya zaɓo yancin, to sai ya zaɓo Larabawa kuma a cikin su. Wa minhum Quraishan, daga Larabawa kuma sai ya zaɓo Quraishawa. Wa minhum Bani Hashim, daga Quraishawa kuma ya zaɓo Bani Hashim. Wa minhum habibuhu Muhammadan sayyidul mursalina. To daga kuma Banu Hashim kuma to sai ya zaɓo zababban sa, masoyin sa annabi Muhammadu, wanda yake shine shugaban manzanni gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce ni zababbe ne daga zababbe daga zababbe daga zababbe. Haka manzo Allah ya faɗa wani hadisi ingantacce, ni Allah ya zaɓe ni ya fitar da ni daga zababbu daga zababbu daga zababbu. Duk abin manzo Allah daban yake da manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah sai da ya zaɓi abin da yafi kowanne sannan manzo kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewar wata shu'uba guda biyu bata rabu ba sai tsatsona ya zama, sai ya zama haske na yana cikin mafificin su a cikin shu'uba guda biyu. Ma'ana wasu makwarɗai guda biyu ba su rabu ba tun daga annabi Adamu. Annabi Adamu da ya haifi ƴaƴayensa, ya haifi ƴaƴaye a aljanna, ya sako duniya ya haifa, ya haifa kuma a nan duniya ya haifa wasu aljanna, ya sako duniya ya haifa. Lokacin da Allah zai fara shimfiɗa halitta, yadda abin yake, da Allah ya halicci annabi Adam ya halatta masa sai da Nana Hawwa'u ta zama ita ce iyalinsa, matarsa, suka zauna aljanna. To sun hayayyafa aljanna, da haihuwar da Nana Hawwa'u za ta yi ƴaƴa biyu take haifa, MB MB MB, sai da ta haifa aljanna har 12. Yawwa, to kuma da ta zo duniya, Allah ya sako da su duniya, to kuma nan ma ta dinga haifar MB MB, sai da ta haifi 12. To Allah saboda ta nan zai fara shimfiɗa halitta, sai ya ce to duk ‘'ya'yanta na aljanna, ɗauko namiji na aljanna a haɗa shi da mace ta duniya aure, a ɗauki namijin duniya a haɗa shi da mata aljanna aure, tunda kaga duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ‘'yan uwa ne, ko zaka ce ba aure tsakaninsu. To amma ta nan za a fara shimfiɗa halittar, sai aka saba wannan, wannan sa aure wannan, wannan sa aure. Ai anan ma aka fara samun rigimar Kabila da Habila, domin shi Kabila ɗan a nan duniya yake, Habila shi kuma a aljanna aka haife shi da ‘'yar uwar haihuwarsa Ikiriba.
Shi kuma Ƙabila da yawan haihuwarsa Lubuda. Sai Allah ya ce to a ɗauki ƙabilan nan na duniya a haɗa da Ikiriba, ‘'yar uwar haihuwar Habila. Shi kuma Habila a ɗauko shi a ɗaura masa aure da Lubuda, ‘'yar uwar haihuwar Ƙabila ta nan duniya. Shine Habila ya ce shi bai yadda ba, ya za a ɗauki kawai ‘'yar uwata ta fi kyau, ta fi haske, saboda daga aljanna suke, sun to da hasken aljanna, daban suke da na duniya. Shi ce shi bai yadda ba, ya za a yi? Ce Annabi Adam ya ce Allah ne ya ce a haka. Ya ce a ba Allah ne ya ce ba, kawai kai dai ka fi son sa ne dai kake so kawai ka raba ni da ƴar uwata, ni ƴar uwata zan aura. Ya ce masa Allah ya haramta, ba za ka auri wacce aka haife ku tare ba, haramun ne. Ya ce ai ba Allah ne ya faɗa ba, kai ne kawai kake son a haka. Ya ce to shikenan, abin da za a yi, ku je ku yi ibada, ku yi ƙuri'a. A wannan lokacin kowa yadda ake ƙuri'a, ya ce kai ka ɗauko meye sana'a ka ɗauko abin da kake yi, shi kuma ya ɗauko abin da yake, a zo a ajiye, a yi addu'a, a ga wanda Allah ya karɓa, a ga wanda Allah ya karɓi nasa to shine da gaskiya, in kuma Allah kai naka ya karɓa to shikenan kai ne da gaskiya, sai a yadda kake so. Ya ga Kabila, shi Kabila manomi ne, shi kuma Habila makiyayi ne, kiwo yake. Habila shi makiyayi na aljanna wanda ya ce bai yaddan ba, aka ce ya ɗauko wani abu daga cikin dabbobinsa ya kawo, za a gani Allah ya karɓi ibadarsa. Shi kuma Kabila ya ɗauko wani abu daga cikin nomansa. Shi Habila sai je ya samo wani ƙaramin rago, wani kamar ka ce kafi zuru, ya ce kawai a ransa ai ni tunda ma ba a so na ko ma na kame kyau ba za ma a karɓa ba. Sai je ka ɗan ƙaramin rago kawai ka ce shi ga nasa. Habila ko je, Kabila ko je samo kayan noma mai kyau, kayan itatuwa masu kyau, ya kawo, ce shi ga nasa ibadarsa. Wuta suna kallo daga sama ta sako sai ta cinye wannan kayan noma. Sai Annabi Adam ya ce to ka gani, Allah ya karɓi ibadarsa bai karɓi taka ba, shi ya fi ka gaskiya. Ka Allah abin da ya ce a yi daman kamar yadda na faɗa haka za a yi, kai kace baka yadda ba. Annabi Adam da ya tafi aikin haji, shi zai je aikin haji ya dawo, shi Habilan nan sai ya kashe ɗan uwan haihuwarsa Kabila. Ce shi bai daba ba zai bashi ƴar uwarsa ya aura ba, ya kashe shi ma. Ya kashe ne Allah ya haikaito a Qur'ani gashi nan, ko Allah ya faɗi ya ma yadda aka ya kashe shi, ya rasa ma yadda zai da shi, ya je binne shi. To dai duk magana ce ta ɗauko ina faɗan akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi manzo Allah yake faɗa cewar to wannan haihuwar wannan tunda Annabi Adam ya haifi bibi bibi suna fita ɗin nan, manzo Allah ya ce to diyan ta inda duk haske na zai fita, to wanda haske na ke jikinsa ya fi duk wanda suke wannan zamanin. To ko Allah da iko, Nana Hawwa'u da ta tashi haihuwar wanda yake ɗauke da hasken manzo Allah sai ta haife shi shi kadai, shine Annabi Idris. Annabi Idris shi kadai Nana Hawwa'u ta haifa. Tana haifa MB MB, amma Annabi Idris shi kadai ta haifa. Saboda me? Saboda hasken manzo Allah yana tare da shi. Annabi Adam da gari ya haife shi ce wannan ɗana akwai labari tare da shi. Allah ya ma wahayi cewa hasken masoyi na Annabi Muhammad yana tare da shi. To tun daga nan kuma hasken manzo Allah ya ringa biyowa daga Annabi Idris. To manzo Allah dai ya faɗa cewar makurdai biyu ba su rabu ba sai ina mafificin a cikin su. Ba zai yiwu a ɗauko wani a ce ga wani mutum biyu, wannan ya fi wannan, kuma a ce hasken manzo Allah yana wanda aka ba wannan, ba zai yiwu ba. Manzo Allah yana haske wanda bi Maulan Musho Ahmad Tijani, Allah ya ƙara da gare, sai yake cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa cewar haskensa inda duk haskensa zai biyo shine mafifici, ice to ai wanda duk yake ɗauke da hasken manzo Allah a wannan zamanin shine halifan Allah ma. Ba ma shine mafifici ba, shine halifan Allah. Shojani ce saboda in ka ce ba shine halifan Allah ba, wani ne halifan Allah, to ba yadda za a yi a fi halifan Allah kuma girma a wurin Allah. To ka ta da waccan magana ta annabi kenan, kaga waccan magana annabi ko ba za ta tashi ba. Shi yasa zancen kaga yanzu ma muna wani zamani wani mutum yayi tunanin ma a gaya masa wani abu kan iyayen manzo Allah ya tsaya ya saurara, wallahi ba shi da imani. Daman mai faɗa ma wannan daman tataccen dan wuta ne. Ka daina ma sauraron wannan dama. Kai da zaka tsaya ka saurari wannan ma, to wallahi a tuhumi imaninka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, to ai ka ba ma annabi ma, abin ma ya wuce ma kan annabi, Allah ma mutum yake zagi. Saboda manzo Allah ba shi da muradi a halittarsa sai manzo Allah. Ka ce Allah ya ɗauko ya sa hasken manzo Allah, banda ma hasken nasa da jikin nasa ma da zai fito ya sa a cikin wacce wai Allah zai wa azaba. Wannan ai na ai ba za ta yi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake faɗa, yake cewa to Allah ya zaɓe shi, ji zaɓaɓɓe ne daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu. Yace sayyidul mursalina, shugaban kuma manzanni gaba ɗaya. Kamar da barakin bayan mun faɗa annaban Allah su 100,000 da 24,000, to a ciki akwai manzanni 313. A manzannin nan kuma akwai ulul azmi guda biyar. To manzo Allah shine shugaban su gaba ɗaya. Fa huwa sallallahu alaihi wasallam. Imam Yusuf Nabhani yake faɗa, zan yi tarjuma Yusuf Nabhani, za mu zo kan sunansa sai in magana kansa insha Allah ai kaɗan dai. Yace fa huwa sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam safawatul mustafain al akhyari, shine tsarkakakken zababban zababbu. Wani hubatun nuhabi, shine wato fitaccen fitattu. Wa khiyarul khiyari, shine zababban zababbe. Sallallahu alaihi salatan kamilatan, ya ce Allah ya masa salati sanda yake salati kamilatan cikakkiya, da'imatan wanda take dawwamammiya, yashariku fi hal azal wal abad. Wanda wannan salatin inji Yusuf Nabhani ya ce to azal da abad si musharaka da wannan salatin, ma'ana salati ne da ba yankewa.
Salatin ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe. Kuma wannan haka yake. Kaka zaci wani abu ne ka je a wani amma wannan magana ta yi girma. A'a, ai da man ta ko ma mu da muke salati, ai ta muke Allah ya salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ba haka muke faɗa ba? To abinda zaka ce Allah yayi, Allah fa da kake cewa yayi salatin yanzu kai ka roƙa. To fa yanzu da ka roƙi Allah ya salatin, ba fa yanzu Allah yake salatin ba. Duk abin da ya shafi Allah azal ne, tun azal yayi kuma yana abad. Yawwa, ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Da abin da yake na Allah ne, ba wani abu ne, wani abu ne a bayyana kawai. Yawa, abu ne a bayyane, abu ne ba shi da farko ba shi da ƙarshe, tunda ya shafi Allah. Yawa, kuma kai da kai wa manzo Allah salatin, kai kanka Allah ya maka abin da ba shi da farko ba da ƙarshen. Tunda manzo Allah ya inganta ya ce wanda duk ya min salati dai Allah zai ma 10. To kai ma Allah ya ma wannan salatin irin wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshen guda 10. Saboda girman manzo Allah. Kamar yadda wani malami ke faɗa yake cewa idan ban da girman manzo Allah da darajarsa da martabarsa, ina ɗan adam ya kai Allah ya masa salati? Ta ina ƙazantarka ta yawa Allah ma zai kalle ka. To amma saboda girman masoyinsa annabi Muhammadu, sai yasa sai Allah ya maka salati. Yace to shi sa yake cewa salatan yushariku fiha al-azal wal abad wala yusharikuhu fiha min khalqihi ahadun. Yace kan wani ɗaya ya musharaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan salatin, shi kadai za a yi salatin. Salatan la tukhbaru fatuhadda, ce salati ce wacce take wato la tukhbaru fatuhadda, ba zai yiwu a iya wato a gwargwaje ta ba, fatuhadda balantana iyakance ta. Wala tuhsaru fatuadda, ba za a kewaye da ita ba, fatuadda balantana a irgata. Ma'ana salati ce ba ta da farko ba ta da ƙarshe kuma ba ta da iyaka, da'iman har abada. Salatan nihayatu a ala darajatul muqarrabina, ya ce salatin nan da take makurar mafi ɗaukakar darajar wanda suke makusanta. La tasilu ila bidayati, na'am haka ne ko? La tasilu ila bidayati hafil azal wala bidayatin. Yace azal din ma ba za a iya kewayewa da farkon salatin nan ba, haka nan ba za a iya kuma tikewa da ƙarshen salatin ba. Wannan shi zai nuna maka san Imam Shehu Yusuf Nabhani arifi ne, masanin Allah ne, domin ya shiga nan da yake duk irin abin da ɗinka sai ka ji ka ɗan shiga wani waje kana nema ka ɗima wace waya abin yake ne. To kuma da mai ta ma'arfa haka take, da ka ji ka gigita to anan kuma an fara kenan. Walan tazal da'imata taraki, ita kuma wannan salatin kar ta gushe tana mai hauhawa har abada fi kulli lamhatin, a cikin dukkan ifta gani, duk ifta da gani ta dinga hauhawa, wanda yake kuma wannan haka yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ifta gani hauhawa yake. Wanda malamai wanda suka san Allah sun faɗa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce innahu la yurannu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi aksara min 70 marra. Yace ana yi min wani rannu a zuciyata har in zama ina istighfari ga Allah a rana sama da so 70. To malamai sun kai kawo me wannan ranu, abinda ake fassara ranu da shi shine tsatsa. Tsatsa shine ranu. To amma ka kwatanta shi da manzo Allah, manzo Allah zuciya farcen sa ma bai taba tsatsa ba, balantana zuciyarsa. Farcen sa ma bai taba yin tsatsa ba. To me ake nufi? To malamai sun kai kawo suna ta to sufaye bayan Allah wanda suka san Allah suka ce ai wannan abin da ake cewa ranun ba ranu bane irin naku na nan duniya. Malamai manyan bayan Allah sufaye sun faɗa tun daga su Maulana Sidi Abdulkadir ya bayani akan wannan, su Sheikh Abul Hasan Shadali Ibn Arabi Al-Hatimi ya yalwata bayani akan wannan. Sai yake cewa ai wato abin da manzo Allah yake nufi da yake cewa innahu la yarana ala qalbi, ana yi min wannan abin a zuciyata, ya faɗi ranu ne don ku da ake maganar ku gane maganar da ake nufi kamar wani tsatsa ne, amma shi ba tsatsa ne a wurinsa ba. Abin da yake faruwa ita cewa ai wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya hango girman ubangijinsa da girman Allah yadda ya kai da yadda kuma halitta ba za su kai duk yadda suka kai da ibada girmama Allah ba, to shine sai ya istighfari saboda duk abin da zai sai ga ya takaita. Shine istighfarin manzo Allah. Maulana Shehu Tijjani Allah ya kare jagara shi kuma yake cewa ai yadda abin yake shi kuma tasa ibara yace a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan kifta gani kullun hauhawa yake cikin matsayi wajen ubangiji. To idan yana kan wannan matsayin na nan, to idan ya hau na saman sa sai ya ga wancan matsayin nasa na baya kamar ma laifi ya tsaya yake ubangiji, sai ya istighfari, sai ya ce astaghfirullah. Da ya hau na gaba sai ya ce astaghfirullah, da ya hau na gaba sai ya ce astaghfirullah, saboda duk na baya sai ya ga cewar kamar ma laifi yake, saboda kullun hauhawa da yake na gaba ya ninka na baya ninkin da ba shi da iyaka. To haka na gabansa, haka na gabansa, to haka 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 har abada. Manzo Allah kullun cikin taraki yake, ba shi da iyaka sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine to yake faɗan cewar wannan ranin kenan, shine shi ma nan yake faɗa cewar wannan zaman yana cikin taraki a cikin dukkan kifta gani. Walan yazaka zalika balaysa la wa ala alihi al-aqrabina, haka nan salatin nan ya tabbata a bisa alayensa al-aqrabina wanda suke makusanta alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwanakin ba mun faɗa ma a wannan mazaunin namu cewar kamar da malamai suka tafi Allah cewar alayen manzo Allah ana nufin ala aqilun, ala aliyun, ala ja'farun, ala Abbas. Wayannan su ne alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka su ma a cikin su ai wasu sun fi wasu daraja. Alayen su wanda suka fi daraja a cikin su ba irin Sayyidatina Fatimatu Zahra da ƴaƴanta guda biyu, Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein da Sayyidina Ali. Wayannan su ne ala abayin abota bargo wanda ke kwanakin baya mun yi kisa akan su. To ya ce wannan salatin ya hada da alayen manzo Allah wanda suke makusantansa, wa ummahatul mu'minina, da iyayen mu'minai, ma'ana matayen manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda kwanakin baya shi ma mun faɗa matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya auri mataye wanda aka ittifaki. Manzo Allah an yi saɓani ya auri mataye wanda malamai sun faɗa wasu a kowace ya aura ma wanda yake bai maganta ba kuma aka rabu, a kowace kuma kafin ma a zo da ita an rabu da ita. To amma wanda malamai suke ittifaki an aure su guda 11 ne. Manzo Allah ɗaya ta yi wa fati ta bashi, biyu suka yi wa fati ka suka bashi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yi wa fati ya bar guda tara, wanda kwanakin ba duk mun faɗi su kowace ko ɗaya bayan ɗaya. Wa sahabihi, haka nan wannan salatin ya gama da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nujumul muhtadina, wanda wayannan sahabbai na manzo Allah su ne taurarin shiryayyu. Duk wani wanda ya shirya to da shiryar sahabban manzo Allah ya shirya. Wannan ku haka yake zo mun sahabban manzo Allah su suka ciro mana addini daga annabi, su suka ciro mana addini, suka tsaya tsayin daka har sai da addinin nan ya kai inda ake so ya kai. Kaga ku ai wato duk wanda ya shirya da shirya sai ya shirya. Warjumil mu'tadina, haka nan su wayannan sahabban manzo Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallam su ne kuma ababan jefewa wanda suke batattu. Duk wani batacce to da sahabban manzo Allah Allah ya jefe shi. Wattabi'ina lahum bi isanin ila yawmiddin, haka nan da masu bi gare su bi isanin da kyautatawa ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako, ma'ana har zuwa ranar alkiyama. Duk wanda ya zo bayan sahabbai ya kyautata addinin sa, ya bi Allah yadda Allah ya ce ya bi, to shi ma salatin ta game tare da shi. Amma ba'adu, ce amma bayan basmala da hamdala da wannan salati da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan dan bayani da na yi, ce to fa yaqulul faqirul muznibu Yusuf ibn Ibrahim an-Nabhaniyu gafarallahu zalalahu. Yace to bawa al-baqiru wanda yake mabukacin wato baiwar ubangijinsa, al-muznibu mai zunubi, Yusuf wanda yake sunansa Yusuf ibn Isma'ila dan Isma'ilu, sunan mahaifinsa Isma'ila, annabahaniyu mutumin Nabahana, gafarallahu zalalahu, Allah ya yafe masa tuba-tubansa. Shi Imam Yusuf Nabahani an yi shi mutumin Palestine ne, mutumin Palestine ne. An haife shi hijira tana 340 da 30 da wani abu ne ko da 20 da wani abu, na manta, amma a wajejen nan aka yi shi, aka haife shi. Mutumin Palestine ne, ya taso a kafalan mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya haddace Alkur'ani a ƙananan shekaru. To ya tafi Misira, ya je ya zauna a Misira, ya nemi ilimi, ya je Azhar, ya zauna a Azhar, ya yi karatun Azhar. Azhar ta yaye shi yayewa ba irin yadda ta saba yaye ɗalibanta ba, domin lokacin da aka yaye Yusuf Nabahani a Azhar, sun yaye shi akan cewar sun yadda a yanzu a Misira ba su da kamar irin wannan bawan Allah da suka yaye a wajen ɓangaren ilimi na wato shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma kuma ilimi na wajen wato adibi ne, mawaƙi ne wajen waƙe, musamman kuma ɓangaren wajen sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wani malami a wannan lokacin ya cire masa hula, ya cire Yusuf Nabahani hula. Masoyin manzala ne, cikakken masoyin manzala sallallahu alaihi wasallam. In ka kasa talifinsa, yayi talifai da yawa, littattafansa da yi da yawa, yayi su littafai. Wani malami yana yin tarjamansa ya irgo littattafansa sama da 170 da wani abu. To dukkan wayannan littafan da yi, in ka kasa su kashi 10, kashi 9 duk akan manzo Allah yi sallallahu alaihi wasallam, duk akan annabi yayi. Littafai da yawa akan manzo Allah. Shine wanda yayi hamziya ɗin nan wanda ake ce mata Ɗaibatul Garra, ba hamziya ta Busiri ba, kai fatar qaru qiyal ka anbiya, ba wannan ba, a ɗaya hamziyar wanda ake karanta ta a wajen maulidi ta Ɗaibatul Garra, wanda yake fara da cewa nurikal ko nurikal kullu walwara ajza'u ya nabiyan min jundihil anbiya'u. To shine yayi wannan hamziya wadda take ita ba kaga baiti 1000 ce yayi ya kwaikwayi Busiri. Shi Imam Busiri ta sa baiti 300 ce da wani abu, shi ko da ya kwaikwayi sai da ya baiti 1000 a irin wannan zurin, kuma ya kawo wasu abubuwa da Imamu Yusuf Busiri bai kawo ba. Masoyin manzala ne sallallahu alaihi wasallam, da malami ne bi ma'anar kalima. A wannan shekarar yan kaɗan da ya bar Misira ya gama haɗa ilimai, sai da ta kai shi ma Allah ya mar baiwa ta kai a wannan lokacin ya kai yana ɗan shekara 30 ko da biyar ne ko 40, sai da ya zama na ba shi da malami. Ma'ana duk wanda za a ce malami ne, inda ya haɗu da Imam Yusuf Nabahani, to Imam Yusuf Nabahani ya zarta shi a ilimi.
Eh, malami ne bi ma'anar kalima. To daga nan shi ma ya haɗu kuma akan tafarkin sufaye. Wannan shi zai nuna muka yan uwa mu san cewar sufaye ba yanzu da zamani ya lalace zaka ji wasu suna sukan sufaye har suna nuna cewar wai sufantaka ko sufanci kuskuren abu ne. Wannan ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Wanda mutum baya zama sufi sai ya gama ƙure ilimin zahirin fa, sai ya gama zama malamin ƙwarai kuwa. Duk wanda zaka ji ya faɗa sufanci, ya faɗa sufaye, to sai da ya gama da ilimin zahirin ya ƙure shi tukuna. Yanzu kamar gashi Yusuf da Bahani muna faɗa, gashi sai da ya gama duk ilimin nan ya tara su, yana jin ma baka shugaban wannan malamin namu, wannan Imamu Suyuti. Imamu Suyuti sai da ya faɗa yake cewa yana godewa Allah duk malamin da ya karantar da ni, in dai yana da rai sanda na kai wasu shekaru, ya faɗa na kai shekara nawa ne, ce da na kai wannan lokacin, to sai da ya dawo kuma ya zama almajiri na, dan sai da ya dawo ya cira aurina. Amma bayan nan fa, bayan duk ya gama wannan kuma sannan ya zama sufi, ya shiga hanyar sufa, ya karɓi ɗariƙun bayan Allah, ya shiga kuma ya shiga hanyar tarbiyya, ya karɓi ɗariƙu, ya ringa kuma yin auradin bayan Allah. Da za mu san cewar abin da wanda zaka ji duk yanzu yana wato sukan sufaye, to daman ba zancen ma ka ce wai ba shi da ilimi ba, a shi a jahilan ma ƙinni ne, bai sani ba, bai san bai sani ba. Ƙwarai kuwa, saboda wanda duk ya bi wayannan bayan Allah sai da ya gama ƙure ilimin zahirin. Muna jin a tarjaman Maulana Shehu Tijjani kwanan nan Asabar ya gabata an yi tarjama sa da ya kai shekara 21, shi ma Allah ya mabaiwa, yake cewa ya kai shekara 21, ya ce a yanzu ban san wanda ya fi ni ilimi ba. Duk kuma wanda ya ji sai ya je wajensa. Ai shi wato kamar da malamai suke faɗa, komai ana yin ƙaryarsa amma ban da karatu. A ban da karatu, karatu ba a ƙaryarsa, dole sai ka kunyata kawai. Saboda akwai inda za a zo kuma duk malami ya san malaminsa. To malamin ne zai zo ga ka gashi, dole ka sallama masa. Da ya taho daga garinsa ya taso Shehu Tijjani, ba fas ya shigo ba, tana cike da malamai. Kisa ma da ta fara afkuwa akan harkar ilimi, daman wani Sheikh Dayyib ibn wanne ne, wani malami ba Wanzani ba, Wanzani shi wannan malamin sa ne. Akwai wani Sheikh Tayyib Muhammad bin Tayyib wai shine malamin maluma a wannan lokacin. Yana yin tafsiri wanda sarkin garin ma yana zuwa ji tafsirin. Lokacin Shehu Tijjani ya shigo fas, ya shigo yana tafsirin ne, yana zaune ana karatun, yana karatu, ya faɗa wata magana, ya ce malam a gyara wannan wajen fa ba haka yake ba. Ya ce ni zan magana wani ya ce in gyara? Ya ce ni ko zan ce ka gyara, a gyara wannan wurin. Ya ce ai abin da na faɗa haka yake, malam wane ya faɗa a littafi kaza, malam wane ya faɗa a littafi kaza, malam wane ya faɗa a littafi kaza, haka ne. Shehu Tijjani ce gyaran da nake ce ai fa ba kai nake gyara ba, kai ba kai san ma gyara ba, masu littafin nake gyara. Su da kake cewa sun ce su nake gyara. Ya fito da gyaran kuma shi ta na faɗa ilimi ba a ƙaryarsa, sai ka fito da shi. Ya fito da haƙiƙa, aka fahimci abin da suka faɗa ɗin kuskure ne, kuma dole aka dawo nasa. Haka da ya zo Masar, ba ya zo ya samu Sheikh Mahmudul Kurdi ba. Sheikh Mahmudul Kurdi duk duniyar musulunci a lokacin ba malami kamar sa. Amma da suka zauna awa 2 kawai zauna da Shehu Tijjani, amma ya sauko da kujerar sai Shehu Tijjani ya hau. Duk masu fatawa ce shi za ku tambaya, ni ma na malami na ne. To malinta haka take. To ba duk ba Shehu Tijjani sai da ya gama wannan, sannan kuma har mai munatu ya ce sun martaqat himmatuhul aliyya ila ittiba usadati sufiya. To sai da ya kai ya kura wannan sanan bai to bari zo in bi sufaye. To duk ila ilimin in ba ilimin ba zai duk ba su gano cewar sufaye kuskure suke ba, sai yanzu wasu kazamai su da za su gano wai cewar sufanci ƙarya ne, sufanci ba gaskiya ba ne. To sai mutum ya ƙure ilimin zahirin sannan zai zo kuma ya shiga ilimin sufanci, ya samu kuma ya samu saduwa da Allah, ya samu zauki, ya samu ilimi na zauki, wanda ilimin da kuma sai ya cire shi a wajen bayan Allah. Akwai almajirin wannan shehin yana faɗa, almajirin Imamu Gazali ko Imamu Gazali yana faɗa, yana ce almajirinsa, wani babban almajirinsa ma'arufi ne, na manta sunansa, yana cewa saboda shi ma da bai yarda da sufaye ba, yana malamin zahiri ne, yake cewa wato da kafin na sallama wa bayan Allah nan sufaye ina inkarin su da yawa, ina ganin suna zuwa da abin da ba daidai ba a cikin addini. Yace da na sallama musu na zo na yadda lallai cewar mutane ne wanda yake sun san abin da suke yi, mutanen Allah ne, mutane ne wanda yake ilimin gaba ɗaya ma shari'a tana tare da su. Yace to da na yadda na zo ina na yadda da su ɗin, sai na bibi hanyar su, sai da na shekara 8 ina bibiyar littattafansu, ina fa'idanta da su. Da na samu Ihya Ulumuddin na Imam Ghazali, sai na fa'idanta da shi a kwana 40 abin da ban fa'idanta da shi a shekara 8 ɗin nan ba, saboda na karɓi littafin da kabuli da sallamawa. Ice to da sai ana nan kawai zaune sai aka ce da ni ga Imam Ghazalin ya zo gari. Na je na ziyarce shi, muka zauna sa'a 2. Ice sa'a 2 nan da na sai na ga tafi rayuwa ta gaba ɗaya shekara 45, saboda amfano da na da shi.
Idawo ya daina inkari da su. To misalai irin akan irin wayannan ne da yawa. Imam Yusuf Nabahani bayan ya gama duk wayannan, sannan ya shiga harkar sufaye, ya karɓi ɗariƙu da yawa, yana yin Idrisiya, wanda yake kuma duk sanda zai karɓi ɗariƙar wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙun sufaye, sai ya je wajen malamin da yake a wannan lokacin shine ƙololuwa a wannan hanyar, sannan zai karɓa a wurinsa. Duk a tarjamarsa suna kawo a wajen wanda ya karɓi Idrisiya, ya karɓi Naƙashabandiya, ya karɓi ɗariƙar Ƙadiriya, ya karɓi ɗariƙar Shazaliya, duk yana yin wayannan ɗariƙo, sufi ne. Sannan kuma to kaga kuma ya zo bayan ya gama shiga sufantaka, kuma ya zo ya narke a cikin yana bin ɗariƙa bayan Allah. To sannan kuma ya zo ya fara kuma fa talifai yana yi, kuma ya jawo mai da fuskantar sa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi duk talifan da yayi, kamar da na faɗa, kamar da malamai suke faɗa, kashi 85 cikin 100, kashi 90 ma duk akan manzo Allah yi. To wannan shine Imam Yusuf Nabahani a ɗan taƙaice. To shi wannan littafin yake faɗa, Allah ya gafarta masa wato tuba-tubansa kamar yadda ya faɗa. Wa qabila amalahu, kuma Allah ya karɓi aikinsa. Wa ballagahu min kulli khairin fid daraini amalahu, Allah kuma ya riskar da shi amalahu, burinsa, min kulli khairin, a cikin dukkan wani alkhairi, fid daraini, a duniya da lahira. La yakhfa, sai ce to ba baya buya, bai buya gare ka ba kai mai karatu, ko bai buya gare ka ba kai mai ji, anna sayyidana, cewar shugabanmu, wa maulana, majibincinmu, wa nabiyana, annabinmu, Abal Qasim, shine uban Alqasim, Muhammadan, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa min kulli wasfin jamilin, ya ce shi akan kowace sifa jamilin, kyakkyawa ne, afdalul anbiya wal mursalina, a kowace fuska wacce tafi kyau shine mafificin annabawa da manzanni, wal mala'ikatul muqarrabina, shine mafificin dukkan wani mala'ika ma abin kusantawa, wa jami'i ibadillahi salihina, shine mafifici a cikin dukkan wani bayan Allah salihai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine afdalul khalqi ajma'ina wa kafatul khalqi ajma'ina. Gashi na ma ya faɗa, ya ce kuma shine wa kafatul khalqi, da dukkan halitta, ajma'ina, baki ɗaya, ifradan wa ijmalan, ɗai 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 da kuma ka haɗa su. Misali, kamar yadda ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annabawa. Da za ka ɗauko annabi Adam, ba shine farkon annabawa ba, ka ɗauko duk abin da Allah ya bashi ɗaya bayan ɗaya, baiwa da Allah ya bashi, ka zo ka ajiye shi a sikeli, ka ɗauko baiwa manzo Allah, sai ka ga baiwa manzo Allah ta fita annabi Adam ɗaya bayan ɗaya. Haka ka ɗauko annabi Nuhu, haka ka ɗauko annabi Ibrahim, haka ka ɗauko annabi Musa, haka ka ɗauko annabi Isa, duk wani annabi. Haka duk wani mala'ika, mala'ika Jibril ne, domin shine shugaban mala'iku gaba ɗaya. Ka ɗauko kowanne fardan fardan, ɗaya bayan ɗaya, idan ka auna shi da manzo Allah, ba ma abin awan, ba ma dangane. To haka in ka cure su gaba ɗaya, cure su gaba ɗaya, in ka cure su gaba ɗayan su, ka ɗauko gaba ɗaya ka cure su ka dangana su da manzo Allah, sai ga kamar, wato kamar da malamai suka ce, kamar ka tsoma allura ne a kogi. Abin da allurar nan ta to da wannan ɗigon da ta to da shi, to shine kamar ka kwatanta wannan ɗigon shine abin da ke wajen annaba, kogin nan ku shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa fardan fardan, ifradan wa ijmala, a ɗaya bayan ɗaya ne ko a haɗa su ne gaba ɗaya, ba za su kamo kafar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai annahu sallallahu alaihi wasallam afdalu min kulli fardin. Gashi nan Imam Yusuf Nabahani ke faɗa, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine afdalu, shine mafifici, min kulli fardin, daga dukkan ɗaiɗai, minhum, daga gare su, ala hiddati, a bisa kadai cewarsa shi kadai, a kadaita shi kadai, annabi ya fi shi. Wa afdalu min majmu'ihim, kuma shine yafi taron su gaba ɗaya, lawujta ma'uda, za su haɗu. Bi ma'ana cewar abin da ake nufi a nan, anna jami'a fada'ilihim, cewar dukkan fifice fificen su, lawujtama'at, da za a haɗe ta gaba ɗaya, fi kaffati mizanin, a cikin wato tafin hannu na ma'auni, wa fada'iluhu sallallahu alaihi wasallam fi kaffatil ukhra, kuma fifice fificen manzo Allah tana ɗaya tafin na ma'auni, la rajahat fada'iluhu sallallahu alaihi wasallam. To da fifice fificen manzo Allah sirrin jayi fifice fificen annaba. Bari ma da ban kaga gashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba in ka ɗauko ma inda zaka ga fifikonsa da annaba ma, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'ila, malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila. To duk da malaman hadisi wasu na zahiri suna cewa a isnadin hadisin nan akwai wani abu, wasu suna cewa bai inganta ba. To ko bai inganta a sura a haka a fili ba, ya inganta a ma'ana, domin duk baiwar da Allah ya ba wani annabi, to Allah ya ba wani wali daga cikin waliyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waliyan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk baiwar in ka ɗauko da yanzu misali ulul azmi, kamar da malamai suke misali ulul azmi rasulun nan, ba wanda ya fi su, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, sai manzo Allah. To in ka ɗauko duk abin da wani daga cikin su yake da shi, kololuwar abin da yake ji yake da shi, to Allah ya ba wani al'umma manzo Allah. In ka ɗauko annabi Nuhu, addu'a ce magamiya da yi ta, ta daga tafin hannu ce Allah ya halakar da duk halitta gaba ɗaya banda wanda ya zaɓa Allah ya yi. Wannan an sha gani tun a sabon manzo Allah.
Sahabi ɗaya ya ɗaga hannu ya addu'a, yanzu in runduna ce a ƙone ta gaba ɗaya. An tafi yaƙi wata ran da Khalid bin Walid, Khalid wanda ake ce masa takobin Allah, kuma ake ce masa wanda shine zakin Allah, wanda bai taɓa shiga daga ya tinkara ba sai ya kai ƙarshen ta. Khalid bin Walid Allah ya bashi wannan. To an je wani yaƙi, akai akai akai, Khalid ɗin da kansa aka rasa yadda za a yi. Ya juyo ce, Sa'adu fa sai fa mun dawo gare ka. Ya ake a zo hema wajen Sa'adu? Sa'adu sahabu manzala ne. Me kuke so? Ya ce kuma yanzu mun dawo gare ka, ka ɗaga hannu, saboda manzala ya ce addu'a Sa'adu karɓaɓɓiya ce. Sa'adu kawai ɗaga hannu ce, Allah ka halaka mana da rundunar nan. Ana gallo tsugunkuna gaba ɗaya suka dinga zuba musu, suka halaka gaba ɗaya. Kaga irin addu'a Annabi Nuhu ba, Annabi Nuhu addu'a yi Allah ya amsa ba. Ka Sa'adu wannan kamar da wannan ma ba iyaka ma a sabon manzo Allah. Hakan ka ɗauko Annabi Ibrahim, wuta ce aka haɗa ganga ganga aka wurga shi bai ƙone ba. Annabi Ibrahim annabin Allah, wanda yake da za a ƙone shi ma wani abu ma da ya faru ko da ke ba kissa sa muke yi ba, amma dai an wurga shi a wuta da sai da aka shekaru ana rura ta dan a ƙona shi. Aka je aka wurga Annabi Ibrahim a ciki bai ƙone ba. Duk abin da ya zo guciya ta saman wutan masu ya ƙone, amma Annabi Ibrahim bai ƙone ba. To Allah ya bayar al'umma manzo Allah. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin Sayyidina Umaru, zamanin Sayyidina Umaru ne ma yana halifanci, akwai Abu Muslim al-Khawlani. Lokacin da Aswad al-Ansi ya da'awar annabta, yau da yana mulki ne, Aswad al-Ansi yana mulki, yake cewa shi annabin Allah ne, Allah shi ma ya aiko shi irin yadda ya aiko annabi Muhammadu. Wanda duk bai yadda ba sai ya kama shi ya kona shi, sai ya sa a sa wuta a wurga shi a ciki. To da ya sa aka kawo masa Abu Muslim al-Khawlani, shine a wannan lokacin suna tare da shi, kuma tabi'i ne, zamanin sai na Umar ne. Ya kira shi ce, kai me kake faɗa cikin Muhammadu? Yace annabin Allah ne, shine cikamakin annaba, shugaban mu annabi Muhammadu. Yace to me kake faɗa a ciki na kuma? Sai ya ce ai bana ji, ni ban ma ji me kace ba. Yace a to baka yarda da ni ba kenan. Yace a kama shi, a kama shi, aka daddaure shi, a wurga shi wuta. Aka kama shi aka wurga shi wuta, igiyar da aka daddaure shi duk ta ƙone, amma rigar sa ma bata ƙone ba. Ya fito lafiya lau ina tafiyarsa. A sojin sai ya rabu da shi, ba yadda zai da shi. Sai na Umaru da ya zo aikin haji ce ina Abu Muslim al-Khawlani? Aka ce ga yana, aka kira shi, aka kawo shi gaban sai na Umaru. Sai na Umaru da kansa ya ce alhamdulillah Allah da ka nuna mun wanda ka bashi irin mu'jiza Annabi Ibrahim al'umma manzo Allah. Kaga Allah ya bashi abin da ya ba Annabi Ibrahim. Annabi Isa ba addu'a yake yi tashi matacce ba, sai ya je kabarin ma ya yi sallah raka'a biyu sannan ya ce Allah ya tashi matacce ya tashi. Wannan mace ma ta yi zamanin manzo Allah. Manzo Allah yana nan da ransa, an je yaƙin Uhud an dawo, ta mace tana da jikanta, ta biyo manzo Allah ta hijira, suna Madina tare, jikanta aka je yaƙin Uhud ya mutu. Manzo Allah ce a kira ta a gaya mata, makauniya ce ba ta gani. Aka kira ta aka tace me halin manzo Allah? Ce lafiya lau. Ya ce a gaya miki ma kuma ki yi haƙuri, Allah ya karɓi jikanki. Ta ce yana ina? Aka zo ta shashafa ta ce ya mutu, ya mutu. Ta ce Allah ba zan iya ɗaukar wannan musibar ba, na biyo manzon ka, na yi iman da kai, ba zan iya ɗaukar musibar jika na ya mutu ba. Sai ya tashi kawai a take, kawai ya tashi, ba ta ma yi sallah raka'a biyu ba ita, kawai ba zan iya ɗauka ba. Zamanin manzo Allah kai wannan, ya tashi bai ma rasu ba har sai zamanin Sayyidina Umaru. Kaga ba ta raya matacce ba, ita ba ta ma yi nafila da Sayyidina Umaru sai Annabi Isa yake yi ba. To duk abin da Allah ya ba wa wani annabi, Allah ya ba al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ta Annabi Musa ma da yayi, kaga wannan ba Hidr aka zo aka hada da shi ba, Hidr ba annabi ba ne, annabi ba annabi ba ne, kuma ya tsaya da shi har zamanin manzo Allah, duk da dai ba shi al'umma manzo Allah yake ba, amma shi Annabi Musa ai kuru-kuru ma aka nuna masa. Muna faɗa a kissa Isra'i, lokacin da manzo Allah ya je sama ta shida, ai ya je sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa, da Annabi Musa a sama ta shida ya wuce shi zai wuce, manzo Allah sai ya ji Annabi Musa yana magana, ya ce da Jibrilu me Musa yake cewa ne? Yace ai Annabi Musa yana rigima da Allah ne. Yace kamar yana rigima da Allah? Yace ai yana faɗa ne, yana cewa gashi ka zo kai ne a ƙarshen bayan su, kai ne annabin ƙarshen zamani, ga ƙarancin shekaru, gashi ya gani ma wai har kana cewa ma malaman al'umma kamar annabawansu. Manzo Allah ya dawo wajen Annabi Musa ya ce Annabi Musa me kake cewa? Ya ce na ga gashi nan wanda za su tsira daga gare ka, wanda yake kamar ma ba za mu a dangana da irin mutanen ba, kuma gashi na gani har kin kana ba faɗa, har kana cewa ma mato malaman al'umma kamar irin mu annaba. Sai ce haka yake ce, to ko kana so kai magana da ɗaya daga malaman al'umma ta ne? Ai manzo Allah tambaye shi, ya ce yana so. Manzo Allah ya ce a bashi yumbin wani malami guda. Aka ɗauko yumbin Imamu Gazali. Gazali ina wanda na faɗi littafin sa yanzu. Aka ɗauko shi, annabi manzo Allah ya ce to gashi nan, ya ce tambaye shi kana so ku tambaye shi. Annabi Musa ya ce da Gazali menene hukuncin abu kaza a shari'a ku? Ya faɗo wani abu. Gazali ce abu kaza nan da ka faɗa kaza ne, amma ya zama kaza sai ya zama kaza, in ya zama kaza ya zama kaza. Sai ya ce a ai ka faɗi, ni tambaya ɗaya ne maka, ya zaka amsa min guda uku? Sai Gazali ce kai da Allah ya ce wa matil bi ilmika ya Musa, da kace hiya asa ka shiru ma, sai kace ya tawakkau alaiha wa aushi biya ala ganami wali fiya ma'aribun ukhra. Sai manzo Allah ya dafa Gazali ce yi ladabi ga annabin Allah. Annabi sun kui da kansa. Annabi Musa ya ce gaskiya ne, Ya faɗa da mun ulama ummati ka anbiya, ka ɗauko malamin ka ma ya ƙure ni. To Gazali fa a rayuwarsa yana karatu yana buɗe kafaɗarsa a ga hasken tafin annabi da ya taɓa shi, ce ni ne. Yana faɗa Gazali ce ni ne annabi Isa aka taso na Isra'i na ba annabi Musa amsa. To ka kwatanta manzala da annaba ma, a sai ka ɗauko ma waliyansa su zuwa kwatanta su. To shine ne Imam Yusuf Nabhani ke faɗa, yake cewa falalayen manzo Allah ya fifice su gaba ɗaya. Yace wa ma ahsana ma qultuhu, ya ce mamakin kyan abin da ni na faɗa fi matsala'il qasidati, a cikin wata matsala'in wata kasida ta asane ta biyu, ihdal qasaidis sab'i, ɗaya daga cikin kasidu guda bakwai, allati khatamtu biha kitabi, wacce na cika littafi na da ita, afdalis salawat. Akwai wani littafi da yi afdalis salawat, duk salatai mafifitan salatai da aka yi manzo Allah ya ɗauko, ga malamin da ya wannan salatin, ga waliyin da ya salatin, ga inda ya samu salatin, ga abin da ya faɗa na falalar salatin, ga abin da ya gani a salatin, ga abin da ake in an samu wannan salatin. Littafi ne aka yi, Imamu Yusuf Nabhani ya yi shi, sunansa Afdalus Salawat. Ƙwarai kuwa ina da shi. Yi shi mai salatai iri iri, duk kuma salati sai ya gaya ma wanda i da sanda i da ya i shi da kuma yadda falalan me salatin, me ake samu yin salatin. Sai ce to mamakin kyan wata kasida guda ɗaya ta biyu wacce na cike a cikin kasidu guda bakwai, wacce na cike littafin nan na Afdalus Salawat, na cike da ita, na cike wannan littafin na da shi, wanda na yi shi sunan littafin Afdalus Salawat ala Sayyidis Sadat, wai mafificin salatai a bisa wato shugaban shugabanni, shugaban shugabanni, shi sa bana taba shugaban shugabanni mina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kulluha tahamisun, ya ce dukkanta mai zubi biyar biyar ce, bai yi ta akan kamar dango guda biyu ba, baiti ɗaya da wannan barin da wannan barin, a sai yi ta a mai dango biyar kamar yadda aka ishiriniya. Ala nahwi hadha al-uslubil hasani, ya ce sai na yi ta a bisa wannan uslubin wanda yake mai kyau, wai zai kawo maka gaji irin yadda kasidar ta take. Yake cewa wai a ciki sayyidur rusuli qadruhu ma'lumu, aina minhul masihu aina al-kalimu, aina nuhun wa aina ibrahimu, kulluhum an maqamihi mafdumu, fa alaihi salatu wat taslimu. Aina jibrilu aina isra'ilu aina mikalu aina azra'ilu, fa alaihim durran lahu tafdilu, wa bi mi'rajihi dalilun qawimu, fa alaihi salatu wat taslimu. Aina kullul awalimul ulawiyya, aina kullul awalimus sufliyya, aina kullul wara bi kulli maziyya, inna ma fawqahu al-aliyyul azimu, wa alaihi salatu wat taslimu. Yake cewa wai sayyidur rusuli, shi manzo Allah shine shugaban manzanni, qadruhu ma'lumu, fifikonsa wato girmansa alƙadarinsa ma'alumun sananne ne, sananne ne. Aina minhul masihu, ita ina masihu, shine masihu ibn Maryam, annabi Isa, ina matsayin ina annabi Isa in zaka hada shi da manzo Allah. Ainal kalimu, ina abokin zancen Allah shine annabi Musa, ina ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aina Nuhun, wane ne annabi Nuhu akan manzo Allah? Aina Ibrahimu, ina Ibrahimu. Kulluhum an maqamihi mafdumu, ya ce dukkanin su mafdumun, an yaye su an maqamihi gaba gabarin wato maqamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yaye na yaye, ba ana cewa an yaye yaro daga shan nono ba, sai ce to an yaye su daga barin siriski makamin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa alaihi salatu wa taslimu, salati da aminci na Allah su tabbata gare shi. Yace aina Jibrilu, ina Jibrilu yake? Aina Isra'ilu, ina Isra'ilu? Wanda sannan manzo Allah ya je Isra'i, kaga da Isra da mala'ikun nan guda huɗu su suke tafe da shi. Da ya zo zai tafi Isra'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan faɗi Khadim, a nan Ka'aba da ƙofar Ka'aba take zuwa Hijr Isma'il, nan ne Khadim, nan aka kawo Buraka da manzo Allah zai hau. Ai kaga mala'ika Israfilu shine a gaba, Mika'ilu yana riƙe da linzami, Azra'ilu kuma yana riƙe da likafa, Jibrilu kuma yana tare da manzala yana shine hadimi. To kaga duk wayannan guda huɗu da aka zo, akwai inda da aka ba Mika'ilun, aka ba Azra'ilun, aka ba Asra'ilun, sai Jibrilu shi kadai. Shi kansa Jibril da aka zo sai muntaha me ya ce? Ai ce ba wa minna illa lahu maqamun ma'lum. Ai a nan ne, nan ne ce na taka kafa ɗaya nan ya Rasulullahi zan ƙone kamar idan an jefa gashi a wuta yake ƙonewa. Yace ai ba wanda ya isa ya zo ya wuce nan ya dawo kuma ya ƙara wuce sai kai. To kai ne yake cewa aina Jibrilu, ina Jibrilu, aina Israfilu, ina Israfilu, aina Mikalu, ina mala'ika Mika'ilu, wa aina Azra'ilu, aina Isra'ilu, ina Isra'ilu. Fa alaihim durran lahu tafdilu, mazala yana da fifiko durran alaihim akan su. Wa bi mi'rajihi dalilun qawimu, gashi ma ya faɗa, ya ce da aka hau da manzala saman nan akwai dalili mai ƙarfi na cewar manzala duk yana da falala a kansu, kuma shi mafifici ne, dukkaninsu ya fi su. Fa alaihi salatu wa taslimu, salati da taslimi su tabbata gare shi. Aina kullul awalimul uluwiyya, Ice ina duk wannan mala'ikun na sama, dukkan wani awalim alam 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 nasutu da lahutu da jabarutu da malakutu, duk suna ina? Duk manzo Allah ya take su, ya wuce su. Ba inda manzo Allah bai, sai da ya kure ko saman sama gaba ɗaya, sai da manzo Allah ya kure ko ina. Yace to suna ina wannan alamul ulwiya din? Aina kullu awalimus sufliya, ina wanda kuma suke can can ƙasa ma zaman su wannan ba a magana su. Aina kullul wara, ya ce ina aina kullul wara, ina dukkan talikai bi kulli maziya, duk wani wanda yake da wata maziya yana ina? Ya zo a danganta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai zai yiwu ba. Inna ma fawqahul aliyul azimu. Sai ce kai in kare maka zance dai kawai ka san waye yake burbushin manzo Allah, al aliyul azimu, Allah maɗaukaki, al azimu mai girma. Idan ba Allah ba to ba wanda yake sama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa alaihi salatu wat taslimu, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ganin mu tsaya anan ko sai an samu awa ɗaya. Alhamdulillah, amin. Fara manzo Allah za mu tsaya anan kuma insha Allah sai sati 2 da muka faɗa ko uku, Allah ya yarda, sai mu zo kuma mu ci gaba mu ga inda za mu tsaya. Allah ya ba mu iko mu ga har kuma lokacin Allah ya ba mu iko mu kai a sauke littafin alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah ya ƙara mana wato riko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya ba mu abin hidima ga manzo Allah, Allah kuma ya hore zuciyar mu mu yi hidimar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Amin, amin, alhamdulillah. Na'am.
Kamar inda kace shi Imam Ghazali ba a kai shekara ta 1300 da wani abu, kamar bai wuce shekara 100.
Na'am.